Komi muna iya yi, Allah ya ba mu arzikin duk muna iya komi. Saboda Bahaushe ya ce da bazar mu ake rawa fa, da kuɗin mu ne da arzikin mu ake ta takama duniya. Yau muka ce ba mu sai da man fetur ɗin nan, ƙasashe da yawa tsayawa za su, kamar yadda muka tsaye da Faransa. Saboda mun bar bata uranium ko? Yi ba ka ga yadda muka tsaida ta, ta shiga uku, ta rasa madafa, ta rasa makama. To irin shi ya kamata a mai Yahudu. Kadi ba ka ga Nijar, ƙaramar ƙasa ce, ba ta cikin ƙasashen da ma aka sani. In ka shiga ƙasashen duniya kana cewa ɗan Nijar ne kai, ba ma san ka ba. Amma ka diba irin ƙoƙarin da ta yi, irin shi ake so Larabawa su yi ma Isra'ila, su yi ma Amerika, su yi ma Ingila, su yi ma duk waɗannan ƙasashen. Su ce ba mu ba ku, matuƙar dai Isra'ila kuna goyon bayanta. Kuma wallahi mun shirya mu yaƙi da ku. Mai amfanin rayuwa? Ana wulakantar da mu, ana cin mutuncin mu, an rena mu, ba mu da wata daraja a idon ku, kuma arzikin ba kuke takama. Kawai daga yau shikenan mun tsaye da cinikayya da ku. Ba mu sayi, ba mu sayin naku, kuma kar ku sayi namu. Uwayenmu da mi suka rayu? Kakanninmu da mi suka rayu? Kakannin kakanninmu sun san man fetur ne? Sun san waɗannan dogayen gidajen ne? Sun san motoci ne? Da raƙumma suka rayu, da nonon raƙumma suka rayu. Kakannin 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 Larabawa, ka kalli ƙasashen su, ga irin ƙungurmin dajin, amma ya suka rayu, nan suka tashi, nan suka girma, har Allah Ta'ala ya kawo musu arzikin da suka samu. To ka ba a sama, shi yasa Sarki Faisal lokacin da rigima ta rigima ya ce kai, ya ce man fetur ɗin da ke ƙasar nan da Allah ku kwakwale shi, ku tai da shi ƙasar ku, ba musu. Ku tai ma mun ba ku, ku kwashe shi, mu ba mu san hitina. Daga yau ba mu ba ku. Me za mu ya ce mun rayu da nono muke rayuwa, nonon raƙuma da madararsu muke rayuwa. Saboda haka mu ina ruwanmu da wani man fetur, ba daga baya zo ba. Sai mu koma bisa raƙuma mu yi ta yawon mu kawai. Sai ku zo ku kwashe ma mun ba ku. Ba mu ba ku. Amma kaga da ya hito masu da wannan hanya sai da suka kashe shi. Sai da suka yi abin da ya mutu. Saboda mu matsalan mu, idan aka samu jarumi wanda za a cewa bai yarda ba, to munafikai ke akwai yan uwan shi da sun mai munafici shikenan. Sai a samu munafikai cikin mu waɗanda su wannan abin bai masu daɗi ba saboda ɗan wani abu da za a ba su akan ƙasarka, a zuwa ɓata ma ƙasa, a ci mutuncinka, a wulaƙanta maka ƙasa saboda wasu 'yan kuɗi da za a baka miliyan 1000, a zo a kashe mutanenku, a kashe addinin mutanenku gaba ɗaya, aƙida ta yi rauni, tauhidi ya yi rauni, ibada ta lalace, halaye na ƙwarai, duk saboda kuɗin da za a baku. Kana nan kana hawan manyan motoci, amma ka sai da addininka, ka sai da ƙasarka. To matsalar munafukai ke akwai a cikin, kuma ko ina haka muke. Muna fatan Allah Ta'ala ire-iren waɗannan munafici Allah ya kawo mana ƙarshen shi. To ka dai diba ka ga Burkina, juyin mulki sau nawa aka so a yi, saboda wasu 'yan abubuwa da mutane sun saba da kashin kuɗi na banza na ƙasa, su taɓata kuɗin ƙasa. Yanzu duk an tare, so ake a raya ƙasashen, ƙasashen su ginu da kansu, samu gindin zama da kansu, samu tattalin arziki na kansu, su dogara da Allah, sa'annan su dogara da tattalin arzikinsu. Wannan abun baya ma munafukai da yawa 'yan ƙasa daɗi. Haka duk lokacin da wani ya taya musu cewa ga wata miliyan 200 za a baku saboda ƙasar ku, miliyan 200 kwana nawa za ka canye su? Kawai sai mutum ya ce a kawo, a bashi lokaci, a bashi wata ɗaya, wata biyu, zai juyin mulki. In ya ɗan rarraba ma, to nawa ne za ka rarraba mutane? Waɗanda nawa ne za ka ba su? Kai nawa za ka ɗauka a kan ƙasar ka fa? Ƙasar ka za ta zo ta lalace. Wallahi ƙasashenmu, in ba dan muna da ire-iren waɗannan munafukan ba, ƙasashenmu sun wuce haka. Da mu da ƙasashen Turawa ba mu da wani bambanci. Mu ma mutane ne irinsu ba. Komi muna iyawa irin wanda suke yawa, amma munafukanmu ne ba su bari. Kuma mi saboda mi dan abin da za su samu ne. Babu kishi, ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin ƙasashenmu, sai dai mu ta kishin wasu ƙasashe. Wallahi in ba dan munaficin da ya mamu yawa ba, duk irin ci gaban duniya da yanzu akwai shi cikin ƙasashenmu. Amma wannan duk ba zai samu ba, dole sai muna da kishi, muna da kishin addini, kuma muna da kishin al'ummarmu. In muka samu wannan shikenan, kowa a samu yana kishi, yana jin cewa ba ta kan shi yake ba, ta ƙasar shi yake. Me ƙasar ka za ta samu?
In an baka, mai ƙasarka za ta rasa? In ƙasarka ta samu kuma, shikenan, ka samu komi. Irin wannan kishin ake buƙata gare mu. To munafici baya barin mu, ko munafici dodo ne. Duk mai shi sai ya canye shi. Ba gashi nan ba, mutum nawa munaficin suka ɗarme mai gindi, daga baya kuma suka kwance. Daga baya sai su kore ka, su a cewa maka arce. Wallahi abin ya yi ƙarfin su da gangan. Kaga mutum ya rasa inda za a yi, arewa a ce ba wuri, ya yi gabas a ce ba wuri, ya yi abin nan gusum, ya yi yamma ya.